Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ba ni da gata kashi na 29. Jalalbi ko da ya san ma'anan babin, jinjina mata babban ɗan yatsan saye wanda ya sa ta zaro idanu, dan bata taɓa tunanin zai yi mata hakan ba, a yadda ta san ya Bibi ba wasa. Ba gida muka yi ba, daga nan za mu tafi yawon shan ice cream. Fanan ta sake faɗi tana shigewa motar Fuad. Langabar da kai tana faɗin, please ya Bibi, ni ma in bi su? Please Hayati, kada ki bi su. Ni ma zan kai ki wajen shan ice cream ɗin. Jalabib ya faɗi kamar yadda ita ma ta yi magana. Ta zaro idanu tana buɗe baki. Sai ya sa hannu ya rufe mata bakin yana nuna mata cikin mota. Sai ta shiga tana kallonsa har kanta yana buguwa da saman mota. Ouch! Sai ka faɗa a tare kamar shi ne ya bige. Ki yi a hankali kada ki ji min ciwo mana. Kina nema ki ja min aiki? Haba Nuriya. Biyu kenan, faɗin Binta a zuciyarta da bata san ma ya fito fili ba. Ai idan dai sunaye ne zaki ji fiye da 100 ma. Jalalbe ya ta amsa yana rufo mota, ya zaga ya shiga mazaunin direba. Kallonsa take ko kyafta ba ta yi saboda tsantsan mamakinsa. Hakan ya sa ya hura mata iska a idanu yana faɗin, ya dai? Wannan kallon fa, haba kairiyata. Na shiga uku. Binta ta faɗi tana saurin saka kanta a ƙasan cinyoyinta, gabanta na faɗuwa. Ya yi dariya a daidai lokacin da ya ja motar. Bai tsaya ko ina ba sai wani park, wanda duk yawansu da barista Fuad ba su taɓa zuwa ba. Wajen ba hayaniya sosai, irin wajen da manyan mutane ke zuwa ne. Kusa da wasu shukokin fulawa masu kyau ya kai ta. Sosai wajen ya burge ta har ba ta san lokacin da ta fara murmushi ba. Jin mutum kawai ta yi a bayanta yana faɗin, wajen ya ƙayatar da ke ko? Zan riƙa kawo ki bayan aurenmu duk weekend. Ya faɗi a daidai saitin wuyanta har tana iya jiyo numfashinsa. Ta yi saurin juyowa tana zaro idanu saboda kalmar bayan mun yi aure da ya ce, har sai da ta buge ƙirjinsa kasancewar yana kusa da ita sosai. Shi kuma ya saurin ɗaga wayarsa ya masa selfie a yadda suke. Ta yi saurin ja da baya har saura kaɗan ta kai ƙasa, ya saurin riƙo hannunta sannan ya jawo ta jikinsa gaba ɗaya. Waro idanuwa ta yi ta ma rasa inda za ta sa kanta, don wata irin kunya ce ta lulluɓe ta. Tsoro da mamaki duk suka tara mata a lokaci guda. Ta juya ta kalli gabanta yayin da ya riƙo ƙugunta sannan ya ɗora kansa akan kafaɗarta. Ta waro idanu. Ina son ki ta ranar da na fara ganin ki. Ke ce farin ciki na. Ban taɓa son wata mace a rayuwata ba sai ke. Ina son ki kasance matata, sirrina kuma uwar ‘ya'yana. Ki bani soyayyar ki don Allah, ba don wani dalili ba. Kada ki cuci kanki. Ki so ni don Allah, ba don wata alfarma ba. Kin ji? Ya faɗi yana sake nauyin kansa a kafaɗar tata, har sai da ta yi kamar za ta zame hannunsa, amma sai ya ƙara damƙe ƙugunta da sauri. Ita ko kunya ce mai tsanani ta dabaibaye ta. Jinta take a wani irin yanayi, ga kuma wani abu da take ji tun daga ƙwaƙwalwarta wanda bata taɓa jin irinsa ba. Sakin ta yi jin yadda jikinta ke rawa sosai. Ya ko yana sakinta ta yi saurin yin gaba. Ta ɓuya a gaban wata bishiya da ke gabansu, ta dafe ƙirjinta tana sauke numfashi. Sai kuma ta ɗan leƙo da kanta. Karaf suka haɗa idanu yana sakin murmushi. Ta yi saurin koma tana ƙara dafe ƙirjinta tare da zare idanu. A'a, wannan ba ya Bibi ne wallahi. Mafarki nake. Ta faɗi ƙasa-ƙasa. Can kuma ta kai hannu tana tsungula hannunta don ta tabbatar da ba mafarki take ba. Ouch! Ta faɗi saboda zafin da ta ji. Shi ko ya saurin isa wajen don sanin abin da ya same ta. Sana haɗa idanu ta yi saurin rufe idanunta sannan ta juya da baya ta rungume bishiya. Sosai da bashi dariya. Ya ƙarasa wajen ya juyo ta yana faɗin, ke da Allah, tun 1888 aka daina irin wannan gulma da kini Bibi. Idan kina so na kawai ki faɗa babe. Ba ta san lokacin da ta faɗa ƙirjinsa ba don kunya ta rufe fuskarta da ƙirjin nasa. Ji take kamar ta nutse. Mu tafi gida? Ya raɗa mata a kunne. Sai da ta ji tsiga jikinta ta tashi har ba ta san lokacin da ta ɗaga masa kai ba. Hannunta ya kama ya nufi wajen parking space, sai da ya saka ta a mota sannan ya zagaya ya shiga. Ta saka kanta a tsakanin cinyoyinta tana ɓoye fuskarta. Shi dai dariya kawai yake, ya yi ribas ya bar wajen. Sai da ya hau titi sosai, ya kunna waƙar Umar M. Sharif mai taken Cikin Ɗaya. Sannan ya riƙo hannunta, ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa, shi kuma ya shiga bin waƙar. Har cikin jininta take jin waƙar. Ba ta taɓa tunanin ya Bibi ya iya sauraron waƙoƙin Hausa ba, Balle ma har ya iya rera shi haka. Mamaki dai ya kama ta. Ta san da za ta baiwa Fanan wannan labari, san ba za ta yadda ba, sai dai ma ta yi mata dariyar ƙaryar da ta shararo. Haka ya dinga mata kalaman soyayya cikin waƙar Umar M. Sharif kala-kala. Gashi ba gudu yake ba, kaɗan-kaɗan yake tafiya, don kada su isa gidan da wuri. Bayan sun isa gida sai ya kulle ƙofar mota, sannan ya fuskance ta ya zuba mata idanu, ita kuma ta kudindine a cikin cinyoyinta. Baki ce min komai ba Ruhi, ki amince da ni a matsayin mijinki na gobe? Jalalbib ya tambaya. Wayyo dan Allah, ni dai ka buɗe min in shiga gida dan Allah, Binti ta faɗi a marairaice. Dan Allah ki faɗa min kina so na, shi ma ya faɗa kamar yadda ta cike da shagwaba. Wayyo Allah, Binti ta sake faɗi. Ya yi dariya sosai saboda ya fahimci kunya take ji. Sai ya buɗe lock ɗin motar. Aiko da sauri ta buɗe motar ta fice da gudu. Saura ma kaɗan ta faɗi. Har da wani zabura ya irin kamar shi ne zai faɗi. Da gudu ta wuce su Rauhiya da Fanan da ke ciye-ciye har da Fu'ad. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya, kasancewar ta nisan harbo jirgin yaya Bibin. Babi! Fanan ta kwala mata kira cike da tsokana. Ko juya ba ta yi ba ta haye sama da gudu. Sai da ta turo ƙofar ɗakin ta rufe, sannan ta jingina da jikinta a jikin ƙofa ta shiga mai da numfashi. Tun daga ranar suka koma wasan ɓuya, ba ta yarda ta tsaya inda zai ganta. Shi ko har ya shiga wani hali na rashin ganin ta kwana 2. Rauhiya kuwa ita da Fu'ad kamar da wasa, soyayya ta shiga tsakaninsu. Tuni Fanan ma da Sabrin suka canza musu suna zuwa Babi, matar yaya da yaren Hindi. Mas'ud kuwa tun da ya kyalla idanuwan shi akan Sabrin ta tafi da shi. Shi ma bai cuci kansa ba ya fito mata da manufarsa. Kuma sai Allah ya haɗa zuciyoyinsu. Gidan Anna da ya koma gidan masoya. Don kullum Mas'ud na can suna shan soyayya da Sabrin, yayin da Fu'ad suke shan soyayya da Ruhiya. Mai gayyan ne dai har yanzu bata bashi haɗin kai ba. Ta fito daga kicin kenan cikin sauri tana son guduwa sama kada ya ganta. Sai da ta kai tsakiyar falon, caraf ta ji an danƙe hannunta. Juya da za ta yi suka haɗa ido, sai ta ji kamar ta kurma ihu saboda kunya da ya lulluɓe ta. Me yasa kike gudu na Habibti? Kin san yadda hakan yake min zafi a nan kuwa? Yi magana yana nuna saitin zuciyarsa. Dan Allah wallahi ne kunya nake ji. Binta ta faɗi tana wani karyar da wuya irin na marainiyan nan. Dan Allah wallahi ni na ƙosa in ji kin faɗa da bakinki kina so na. Julabib ya faɗi cikin shagwaba shi ma. Kallonsa ta yi na sakan 2, ba ta san lokacin da ta kwashe da dariya ba, saboda yadda ya fuska kamar na ɗan shekara 2. Ya kamo hannunta yana matso da ita kusa da shi, sannan ya ɗaura idanunta da hankacif, ya riƙo hannun nata suka fita. Can gadin suka nufa, sai da ya kawo ta tsakiya sannan ya kwance mata idanun, shi kuma ya tsaya a bayanta. A hankali ta fara buɗe idanuwanta har ta buɗe su gaba ɗaya. Zaro idanuwanta sakamakon arba da ta da wasu flowers multicolors wanda aka shimfiɗa a filin. Ga wani balloon masu shape ɗin love a jiki, su kuma an rubuta "I love you Rukshana." Wasu kuma a jiki an rubuta "I can't live without you." Duka balloons ɗin dai babu wanda babu kalmomin ƙauna a jiki. Dukawa a gabanta yana kamo hannunta ya ce, "Will you be my wife? I mean, will you be the one and only mother of my children?" Yes, Binta ta faɗi, muryarta na rawa. Do ta ruɗe. Ta rufe fuskarta da hannu ɗaya. Na yi alƙawarin zama da ke cikin aminci da soyayya, insha Allah, har ƙarshen rayuwarmu. Zan kula da ke fiye da yadda zan kula da kaina. Zan shayar da ke zallar ƙauna da madarar soyayya, wanda biki taɓa gani ba. Wallahi Salis na son ki, irin sosai ɗin nan. Gaba ɗaya maganganunsa sai suka tuna mata da Yusuf lokacin da suke musayar zobe. Kwalkwaltai da idanu kamar za ta yi kuka, sai ta yi saurin shanya hawayenta. Fu'ad da Ruhiya da ke makale a can cikin gadin ɗin su ma suna shan soyayyarsa suna kallon su. Ruhiya ta fito da waya ta ƙira iPhone ta fara musu bidiyo tun sanda ya kwance mata hankacif ɗin a fuska. Kin ga love ko? Fu'ad ya faɗi yana kallon Rauhiya. Shafa ƙiya tai tana dariya ta ce, "Kwaran kwatsa na gani, ni ma a min irin haka ko in yi rejecting." Ke kin ma isa? Ni da ke ai mun zama hanta da jini, faɗin Fu'ad. Allah ya sa su hango ku. Sabirin wadda suka yi ta wajen ita da Mas'ud ta faɗa. Gaba ɗayansu suka yi dariya, sannan suka yi so inda yaya Bibi da Binta suke suna tafi. Binta na ganin sa ta ruɗe ta rasa inda za ta saka kanta. Sai ta yi bayan yaya Bibin da gudu ta ɓuya. Aiko nan suka ƙara kwashewa da dariya suka haɗa baki suka so mai mata waƙa. Julabib ya ɗauki balloon ɗaya bi su da gudu, gaba ɗaya suka dare suna dariya. Tun daga wannan rana aka shiga soyayya ruwa-ruwa tsakanin Bintu da Julabib.
Abinci daban take dafa masa a gidan, kuma sai abin da ya zaɓa ta kai masa har ɗakinsa. Su raba dare suna waya. Kasancewar idan ya fita tun safe sai dare saboda yanayin aikinsa. Kuma ga shi dama Daɗi ya siya masa wani makeken fili ana gina masa asibitinsa a wajen. Yanzu haka asibitin ya kai linta.
Kwanan su Anna 10 suka dawo daga Gombe cike da farin ciki.
Sai dai basu ce wa kowa komai ba. Washe garin ranar da su Anna suka dawo, su Binta suka ɗunguma gaba ɗayansu zuwa gidan Maman Fakari, wato uwar riƙon Rauhiya, har da su Sabrin da 'yan biyu. Sabrin sai wani duka da kai take ita ala dole gata a gidan surukai. Ita ko mama bata ma san tana yi ba, duk da Mas'ud ya faɗa mata shi fa ya samu mata aure kuma Sabrin ɗin ce. Kullum idan Fuad ya dawo daga aiki yake tafiya gidan su Rauhiya ganin sahibarsa. Sosai Anna ta ji daɗin ganin sun haɗe kansu, don dama ita burinta kenan. Kwanansa 8 a gidan mamma suka dawo gidan Anna, amma ban da Rauhiya wadda hakan bai yi wa Fuad daɗi ba. Yau baƙo suke da shi, kuma baƙon ba wani bane face Yusuf Muhammad Ahlam, don godiya ga Julalbib da ya samo masa maganin cutarsa har ya warke tas. Kyakkyawar tarba aka masa shi da abokinsa. Tunda Yusuf ya ƙyalla idanu akan Amra ya kamu, kuma ita ma haka yake a wajenta, musamman da ya kasance kyakkyawa kuma mai sanyi. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya karɓi namba ta kafin ya wuce. Washe gari Hamdan ya taho da akwati niki-niki yana ta zuba bala'i wai kowa ya manta da shi, har da bestin shi. Shi da ya ta dungurewa kai har sai da ya faɗa akan kujera. Nan suka shiga mai da yadda aka yi a lokacin da suka tsince su a wata duniya ta aljanu. Fanan da su ‘yan biyu sun yi dariya, don Fanan har da hawa sama da gudu ta shiga toilet ta yi fitsari don tsabar dariya. Sabirin ta shaƙa, ta watsa masa ruwa a fuska, sannan ta shiga basu labarin ai shi ma ya yi fitsarin har da zawo. Nan ma aka shiga dariya. Sai kuma aka koma kwatanta yadda Binta ta dinga suma saboda tsoro da kuma kamannin Ummu Sauhat da Baqiyatul Maharuri. Bayan kwana 10,
Gaba ɗayansu suka shiga kintsa na tafiya da za su yi zuwa Gombe.
Don dukansu za su tafi, tun daga kan Daɗi, Anna, Jalalbib, Fuad, Binti, Fanan, Rohiya, Mamma, mijin Mamma, Mas'ud, Hamdan, Amra da Hanan. Kowa sai kintsa zakarsa yake, don Anna ta ce musu tafiya ce ta kusan wata ɗaya. Duk da kasancewar Hamdan yana final year ɗinsa, amma hakan bai hana ya bi su ba. Washe gari suka bi jirgi sai Gombe. Kai tsaye gidan sarkin Gombe suka nufa, wanda wa ne a wajen mahaifin Anna. Gaba ɗaya tsoro ya kama Binti ganin yadda ake karama su da kuma gaida su duk inda suka shiga. Rauhiya ce dai ko a jikinta, don sai ɗaga kai take tana wani basarwa kamar 'yar sarauta. Kai tsaye wajen Kilishi suka nufa, wato uwar gidan mai martaba. Nan suka ga mulki gani yadda kuyangi suke mata da su kansu. Cikin ƙanƙanin lokaci har an cika gabansu da abinci. Jalalbib kuwa tuni har an yi masa iso wajen mai martaba. Zai da ya hango cikin alkyabba mai shegen kyau. Idan ka gan shi ka ga Jalalbib, don kamanninsu ɗaya tsaf. Cikin sauri ya miƙe ya je ya rungume Jalalbib ɗin, tare da farin cikin ganin ɗan uwan nasa cike da kewarsa. Dukawa ya gaida mai martaba cikin girmamawa, sannan ya shiga tambayarsa aiki da kuma Kanada. Binta kuwa sai fiki-fiki take da idanu, duk da tana bala'in son gidan sarauta sai ta ji ta wani iri. Da daddare misalin isha suka taru a falon mai martaba gaba ɗayansu. Kallon Binta da Rauhiya yayi, sannan ya saki murmushi. Kana cike da ƙasaita ce, "Masha Allah, har na tuna lokacin da muka je Sudan ɗauro auren mahaifiyarku. Allah ya muku albarka." Cike da mamaki kowa na wajen ya ce amin. Insha Allah gobe za mu tafi Yola da ku duka wajen mai martaba. Mun yi waya da shi, na ce masa gobe ina tafa da manyan baƙi. Allah ya kai mu, gaba ɗayansa suka amsa. Nan duka aka fita, aka bar shi daga shi sai mijin mamma da mamma da kuma Anna da Daɗi. Washe gari suka ƙara shiga jirgi dukkansu har da mai martaba sarkin Gombe sai Yola. Nan ma uban motoci aka turo musu daga masarautar Yola da kuma dogarai suka zo suka ɗauke su. Masarauta ce mai girma da tsari wanda tsaruwarta ta fi gaban kwatance. Gaba ɗaya masarautar an canza launinta da kuma wasu abubuwan ƙawa. Tun daga jama'ar gari da kuma na cikin masarautar an zo tarbar mai martaba sarkin Gombe da baƙinsa. Lokacin da suka shiga cikin masarautar, mai girma sarki na fitowa gaba ɗaya fada suka rufe shi da rigunansa zuwa ɓangarensa. Sauran kuma jakadiya ta yi musu iso zuwa ɓangaren Fulani uwar gidan sarkin Yola. Kishingiɗe take tana cin apple cike da isa. Kuyangi na mammatsa mata ƙafa. Farar Fulatana ce kyakkyawa sosai, mace ce mara jiki ko kaɗan.
Za ta iya kaiwa shekaru 55 a duniya. Tana yin arba da Sibinti da Rauhiya ta yi wani irin zabura a gegece. Ita kanta jakadiya da ta yi musu iso sai ɗigar zufa take kamar wadda kunama ta cije ta. "Ina kika samu waɗannan?" Faɗin sarauniya Fulani cikin harshen Fulanci, wanda gaba ɗaya su ɗin idan ka cire Amra da Hanan sun ji abin da ta ce, saboda su ma suna jin Fulancin. "Mai martaba ne ce in kawo su wajenki. Baƙi ne daga masarautar Gombe, kuma tare suke da mai girma sarkin Gombe." Faɗin jakadiya wadda take jin ina ma akwai hanyar da za ta gudu. Zama Fulani tai tana korar kuyangin da ke wajen, ta shiga ɗaki ba tare da ta tanka baƙin ba, ko ta ba su wajen zama. Daga can ɓangaren mai martaba sarkin Yola kuwa, bayan gaisuwa ta girmama a tsakanin sarakan biyu, sai suka shiga mai da magana. Sarkin Gombe ya gyaran murya tare da faɗin, "Ita Na'ima wato Anna, ni na riƙe ta. Mahaifinsu ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ai ka san shi. To lokacin da aka yi ta jimamin ɓacewar 'yan biyun amarya, ta san labarin komai, kasancewa ta zo mana ziyara daga can Abuja gidan mijinta. Cikin hukuncin Ubangiji kuma sai ɗaya daga cikin 'ya'yan suka kasance a hannunta. Yanzu dai duk mun taho da mariƙan 'ya'yan, za su yi maka bayani da kansu." Cike da farin cikin da ya kasa ɓoyo a fuskar mai martaba ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Huta, idan ya so sai a kawo su nan ɗin." Faɗin mai martaba sarkin Yola wanda ke kishingiɗe. Bayan awa 3, tun daga kan sarauniya Fulani, sarauniya Zimala, matar sarki ta biyu kenan, sarauniya Maimun, wacce ita ce ta uku, sai babban ɗan sarki wanda ya kusa sa'an Julalbib, sai dai ba shi da lafiya, irin yaron nan ne da aka haifa abnormal, duk da shi lafiya ƙalau aka haife shi, sai dai yana kai shekara 7 ya kamu da wannan larura. Kyakkyawa ne sosai na gaban kwatance, kuma ɗaga gimbiya Zamila, wanda bayan shi bata ƙara haihuwa ba, sai da ya shekara 18 ta haifi 'yan biyu, kuma washe garin suna aka neme su aka rasa, wanda hakan ya tada hankalin gaba ɗaya masarautar. Yana gefe wanda mai martaba ko kallonsa bai sanyi, saboda wani tsanarsa da yake ji, kuma hakan sai ya shafi mahaifiyarsa da ta zama saniyar ware a cikin gidan, wanda Fulani ke juya komai. Sai mahaifiyarsu mai martaba sarkin Yola, wadda shi kaɗai ne ɗa namiji a wajenta, da kuma waziri da ke ta zazzara idanu, sai jakadiyar sarki da take jin kamar ta saki zawo don firgici. Ɗakin ya yi shiru, yayin da ko makaho ya kalli sarauniya Zahida ya kuma kalli Sibinti, ya san daga jikinta suka fito. Kana ganin ta kaga cikakkiyar Sudanis, wacce kyawunta har yanzu yana tare da ita, kuma daga gurinta suka yi gadon kyau da kuma launin fata, duk da mai martaba shi ma ba baya ba. Sabirin kuwa da 'yan biyu mamaki suke yi, wai yau ga su ga sarkin Gombe da ma na Yola, wanda ko a mafarki ba su taɓa kawo hakan ba. Hamdan kuwa a zuciyarsa cewa yake, "Momi, Uncle Soban, ku zo ku ga asalin Binti, ku girgiza tare da faɗuwa a gabanta. Ita ɗin jinin sarauta ce, wata munamunan ce ta kawo ta kan bola." Take Anna ta miƙa sarauniya Zamila wannan ƙwarya da Yusuf Aljani ya baiwa Binti. Idanuwanta na zub da hawaye ta karɓa, ta fito da kayan da ke ciki, sai ta sa kuka sosai, saboda wannan shi ya ƙara tabbatar da lailai su Binti ‘ya'yanta ne. Jakadiya ma kuka take, domin ita ce da hannunta ta sa musu waɗannan kayan da ma awarwaron nan a cikin shawal ɗinsu da kuma maficin ɗawisun, wanda wannan ɗin tambarin masarautar Sudan ce. Kuma duk wanda ya haɗa jini mai ƙarfi da masarauta, ana haifarsa ne da wannan zanen ɗawisun a wuyansa. Ya ta ma Rauhiya duk abin da ke cikin ƙwaryar Binti haka yake a cikin nata. Da kanta jakadiya ta isa wajen Binti, ta duba ƙeyarta, sannan ta koma ta duba ƙeyar Rauhiya. Kala mai martaba ta yi hawa yana gudu a idanunta da kuma murmushi. Kana ta faɗi gabansa tana faɗin, "Allah shi ƙara maka girma da yawan rai da lafiya. Babu tantama waɗannan ‘ya'yanka ne, domin akwai zanen ɗawisun da aka haife su da shi wanda ke nuni da tambarin masarautar Sudan a wuyansu. Sannan ga awarwaro nan na ɗanyen zinari da mai girma Katanga, wato mahaifiyarsa, ta ba su." Ta faɗa hakan ne tana miƙa mai girma Katanga awarwaron cike da girmamawa. Duk da ta tsufa sosai, amma bai hana ta gane waɗannan awarwaron ba, domin kyauta ce da surukarta kakar mai martaba ta bata a matsayin kyautar budurci, don har da sunan kowannensa a ciki. Ita da kanta ta sa aka rubuta sunan, kana ta saka kowannensa a hannu. Julalbi kuwa gaba ɗaya hankalinsa yana kan Mahesh, wanda ke zirarar da yawu yana nazartar ciwonsa. Waziri ku fitsari ne ke neman kubce masa, domin bai taɓa tunanin wannan rana za ta zo ba. Sarauniya Fulani kuwa ita hadda zawo zawo take ji. Cike da takama daga dara mai martaba ya gyaran murya, kana ya kalli jakadiya tare da faɗin, "Ina son sanin ta yadda aka yi ‘ya'yana suka ɓata a masarautar nan, Washe garin sunansu. Idan kika yi ƙarya, to ki sani a bakin ranki. Jakadiya ta faɗi a gaban sarki tana birgima tare da faɗin, wane ne in yi wa sarki ƙarya? Wallahi ni ma na amince, ko kalma ɗaya na faɗi ta ƙarya a fille kaina. Gaba ɗaya ɗakin aka zuba mata idanu. Fulani da Waziri babu abin da zuciyarsu ke yi sai bugawa. To ai dole ciki ya ɗori ruwa, kuma dole a dinga zufa, tunda dama an ƙullo cuta. Dama ai abin haka yake, rana dubu ta ɓarawo, rana guda ɗaya tak ta mai kaya. Kuma duk nisan jifa, ƙasa dai zai dawo. To, su Waziri asiri zai tono. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.